الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yau darasinmu na 18 na wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam na Alhafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda za mu yi shi a yau 1 ga watan Jumadal Ula, hijira 1427, wanda ya dace da 28 kenan ga watan 5. Muna ci gaba da hadisan da suka zo a cikin babin janaba, babin wankan janaba da abin da ya danganci hukunce-hukuncen janaba. Yau malam ya kawo mana hadithin ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo sababin yin wankan janaba, shine ya kawo hadithin Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce: ja'at Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فقالت: إن الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة إذا رأت المرأة، هل على المرأة الغسل إذا هي احتلمت؟ قال: نعم، إذا رأت الماء. وانا حديث ambaton sahabbai guda biyu, sahabbai guda uku ya zo a cikinsa, da Ummu Salama wadda ta rawaito wannan hadith, da kuma Ummu Sulaim wadda ita ta zo ta yi tambayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin bayaninta aka ambaci mijinta shine Abu Talha al-Ansari. Amma Ummu Salama, a tarjamar ta takaitacciya, tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Qurashiyat, ba Qurashiya ce, daga cikin muhajirat. Ta yi hijira zuwa Habasha tare da mijinta Abu Salama, sannan ta dawo Makka, sai kuma hijira zuwa Madina tare da mijinta. Sunanta Hindu bint Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumiyya, daga cikin kabilar Bani Makhzum ce. Da ita yar baffan Khalid bin al-Walid ce, kuma yar baffan Abu Jahal ce. Saboda haka tana daga cikin gidaje waɗanda suke fitattu na manyan mutane a Makka. Har ana ce ma mahaifinta, mahaifinta ya shahara shi Abu Umayya, ana masa laƙabi a jahiliya da cewa Zadun Rakib, wato guzurin matafiyi, saboda mutum ne da ya shahara da kyauta. In ka gan shi kamar in kai matafi ne, in ka gan shi kamar ka samu guzurinka, saboda shahararsa da kyauta. Don haka ne ma ya shahara a cikin Larabawa. Shi yasa a Madina da aka ce ai ga Ummu Salama yar Zadun Rakib ce, suka rinƙa mata inkari. Sai da wata ran aka samu waɗansu mutane za su tafi, sai ta rubuta takarda wasiƙa zuwa gidan iyayenta. Aka kai wasiƙar, sai aka san cewa hakika tabbas yarta ce. To wannan sai ya daɗa ƙara sa mata kima a idan a mutanen Madina. Wannan tun kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar mijinta Abu Salama ibn Abdul Asad. Abu Salama yana daga cikin salihan bayin Allah, wanda dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne minar rada'a. Dukkanin su Halimatu Sa'diya ta shayar da su, da shi Abu Salama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Sa'diya ta shayar da su. Ya je ya yi hijira zuwa Habasha, kuma ya halarci yaƙin Badar da yaƙin Uhud. Ya ji ciwo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wani waje. A yayin dawowarsa wannan ciwon nasa ya huje, ya fashe, ya zo ya jinya, Allah ya ɗauki ransa. Wanda da ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajensa, ya yi masa addu'a, ya rufe idansa, ya ce Allah ya rufe ma idan shi Abu Salama din, ya ce: Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin wakhlufu fi aqibihi fil ghabirin. A shekara ta huɗu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a Madina. Bayan ya mutu a wajen cikin Jumadal Ula, to lokacin nan ita Ummu Salama ta gama iddata cikin Shawwal, wata 4 ta yi iddata, wato ta takaba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta. A lokacin da Abu Salama ya ta kasance ita Ummu Salama ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum wata musiba ta same shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wato ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Sannan ya ce Allah ka bani lada a wannan musibar tawa, sannan ka musanya min ita da abin da ya fita. Sai ta ce da Abu Salama ya rasu, sai ta ce ina zan samu kamar Abu Salama? To amma da ta karanta wannan addu'a ta ce amma ina zan samu kamar Abu Salama, ballantana ma wanda ya fi shi, dan tana ganin babu kamar sa. Har yana ce mata cewa idan mutum ya mutu, matarsa idan ba ta yi aure ba, to ita ce to za ta kasance matar mijinta na ƙarshe. Sai ta ce, ya ce don haka ina fata bayan na mutu Allah ya baki wani mijin da ya fi ni, don ki zamanto ke ce matarsa a cikin aljanna. Sai ta ce ina zan samu wanda ya fi ka? Ni ina fata in ka mutu ba zan sake aure ba, dan ka zamanto kai ne mijina a cikin aljanna. Ya ce a'a, ni ina fata Allah ya baki wanda ya fi ni. To da ta faɗi wannan addu'a, da ce wannan addu'a, ta ce amma ina zan samu wanda ya fi shi? Tana gama idda sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nemi izini min wara'i hijab, ta bashi izini, sai ya ambaci cewa yana son ta. Sai ta ce, sai ta tuno da wannan addu'ar, ta ce to ga ko ga ai ga wanda ya fi Abu Salama. Sai ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya Rasulullah, ni ina da abubuwa guda uku za su hana ni aurenka. Kishi na yana da tsanani, ina da matsanancin kishi, gani da yara a gabana, domin ya mutu ya batta da Salama da Umar da Zainab da kuma Durra. Ta ce gani da yara, sannan kuma ga shekaru sun zo mu. Duk da yawan shekarunta ana ambaton kyanta, tana ta shahara da kyau. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma abin da kika faɗa nan kishi, zan yi addu'a Allah ya tafi, Allah ya ɗauke shi daga cikin zuciyarki. Wato haka kenan kishi illa ne wanda ya cancanta mace in tana da shi da tsananin sa ta nemi Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi daga cikin zuciyarta. Yace kishin zan yi addu'a Allah ya cire miki. Iyalinki ko ƴaƴanki, ai ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴanki nauyin su yana wajen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da kika faɗa na shekaru, to ai ni ma abin da ya same ki na shekaru, ni ma ya zo mun na shekaru, ko ma ai na girme ki. Wato in tsufa ne, ni na fi ki tsufan. Saboda haka sai muwafaka, sai a ta wakilta ɗanta Umar ya zamanto waliyinta a wajen aure. Shine har waɗansu malamai suke inkarin cewa ai Umar yaro ne, yaushe zai zamanto waliyinta? Shine Imam Ahmad yake musu raddi cewa Umar shine wata ran yaje yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana azumi zai iya sumbantar matarsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina yi ni da mahaifiyarka ita, ni da wannan, wato ya nuna masa mahaifiyarsa Ummu Salama, muna yin haka cikin azumi ko mu ci gaba da azumi. Sai to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ni tsoron Allah, ya fi ni kiyaye sha'awarsa, ni dai ba zan yi ba. Sai yake na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin abin da ya cancanta na kiyaye na addini. To shine Imam Ahmad yake cewa ta yaya za a yi wanda yake zai iya wannan tambayar a ce dan ƙaramin yaro ne har ba zai iya daura aure ba? Saboda haka da wayansa, dan haka ma ya daura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aure. To akwai yarta Zainab, ta kasance tana shayar da ita. Kullum in ta zo, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bayan an daura aure, bayan an yi aure, ya bata dirhami 500 kamar yadda yake al'adar sa wajen yawan yawan matansa. In ya shigo ya sami, in ya shigo yana so ya tare tare da matarsa, amma sai ya ga yarinya. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin kunya sai ya kauda kai, ba zai nuna ma, ba za a gani ma a fuskarsa ba. Amma hakika duk wanda ya fahimta ya san dalilin zuwansa. Ammar ibn Yasir sai ya samu labari. Ammar ibn Yasir da shi dan uwan Ummu Salama ne minar raza'a, tare suka sha nono, saboda haka muharramin ta ne. Sai ya zo ya ce ba ni wannan mummunan yarinyar ta hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarewa da matarsa. Sai ya ɗauke ta ya tafi da ita nasu gida. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ran nan da daddare, ya zo ya shigo kamar yadda yake shigowa, sai ya ce aina Zunnab? Sai ce ina ƴar Zainab? Ya yi mata abin nan a tarhimi wajen sunanta. Sai aka gaya masa ai Ammar ya ɗauke ta. Shikenan sai ya ce to zai zo. Shine sai kashi gari ya zo ya tare, da ya tare tare da ita ya ce in kina so, ya ce kina da karama wajen mijinki, wato kina da matsayi, In kina so ne kwana 7 a wajenki, amma in ne kwana 7 sauran mata na ma sai na cika musu. In kuma ba haka ba, in kwana 3 a wajenki, domin saboda bazawara ce, shine hakkinta. Sai ta ce a'a, kai kwana 3 din. Sai ya kwana 3, wato dan kar ya ce mata cewa kwana 3 zan yi na tafi, ta ɗauka cewa kamar ai ya ba shi da, wato ba shi da sha'awarta. Sai da ya fara yin shimfiɗa, ya ce laisa ala abin nan, a laisa, ya ce mata baki da, wato baki da rashin matsayi, baki da hawan, baki da wulaƙar rashin matsayi a wajen mijinki, wato kina da matsayi, kina da karama a wajen mijinki. Sannan ya bata wannan zaɓi. Ita ce ta ƙarshe daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta rasu. Ta rasu a Madina. Saboda haka muna isa daga cikin wanda muke yankewa da cewa yar aljanna ce, domin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su zaɓi su ne wanda manzon Allah madaukakin sarki ya tabbatar cewa su ne matansa a cikin aljanna. Shi yasa aka haramta a aure su bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ne matansa a cikin aljanna. Yayin da aka saukar da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banat qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. To dukkanin su sun zabi Allah da manzansa da ranar lahira. Da Aisha aka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mata, tace, ya ce mata amma kake gaggawa, ki je ki nemi shawarar iyaye. Tace yanzu a wannan ne zaka ce nemi shawara? Tace na zabi Allah da manzansa da ranar lahira. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaga sauran matan, ya ce musu to gashi Allah ya ce muku ya ba ku zabi, Aisha ga abin da ta zaba. Duk su ma suka ce mu ma abin da Aisha ta faɗa shi mu a kansa muke. To saboda wannan sai Allah madaukakin sarki ya karrama su, ya ce la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhun. To ba za a canza su ba, su kenan matan. Kuma ya ce idan sun mutu ba za in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bayan sa ba wanda zai aure su, suka zamanto iyayen mu'mini. Saboda haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a aljanna. Dan haka Ummu Salama daga cikin manqabarta, kowace daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe su falala kawai ka ce tana daga cikin ummahatul mu'minin, saboda za ta kasance matarsa a cikin aljanna. Shi yasa Hudhaifa bin al-Yaman, shi yasa wata ran yake ce ma matarsa, yake cewa mace tana zamantowa matar mijinta na ƙarshe da ta mutu a tare da shi, wanda yake wato bayan sa ba ta sake aure ba. Dan haka in kina so ki zamanto matata a cikin aljanna, kar ki sake aure bayana. Yace shi yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka hana a aure su, dan matansa ne a cikin aljanna. Shi yasa aka hana a wani ya aure su bayan su, dan kar waye zai zama to kamar sa? In yazo, duk wanda yazo ya aure su shikenan za su kasance tare da shi, kaga an rage musu daraja. To shi yasa wannan yana daga cikin, shi yasa Imam Zahabi yake cewa ya ishe ta falala a ce tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ce, ita ce ta ƙarshe daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rasu. Ta rasu bayan mutuwar Sayyidina Hussein da kwanaki kaɗan, lokacin da aka kashe Hussein a Karbala, ash-shahid, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi bakin ciki da aka zo aka gaya mata su ma ta yi. Tana farfadowa shi kenan rashin lafiya ya zo mata, saboda wannan tashin hankalin jin abin da ya faru ga Hussein na mutuwa. Bayan kwanaki kaɗan ta rasu. To ka ji masu da'awar cewa suna son Sayyidina Hussein, makiyan Allah, wai su ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa su rinka tsine musu, wai su ne ba sa son Ahlul Bait. Tana jin an ce mata an kashe Hussein, su mata, kuma dalilin rashin lafiyar ajalinta kenan. Haka suka kasance tare da ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa son su, sabanin waɗanda abin nan, waɗanda suke tsine musu, wanda yake su ne tsinannu, wanda suke tsine wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗansu ko suke kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tsine musu, su ne tsinannu. Kuma su ne ma makiya Ahlul Bait, dan su ne suka kashe Ahlul Bait. Shi yasa Hussein yake cewa waɗanda suka kira mu su ne suka kashe mu, waɗanda suka ce su zo za su taimaka mana a cikin addinin Allah, za su taimaka mana su kiyaye mu, su ne sababin kashe mu. Su ƴan shi'an da suka kira Hussein su ne suka kashe shi. Shi yasa ai suke munafunci, suke ta dukan jikin su ranar Ashura, suke sa baƙaƙen kaya, wai ba su zo sun taimaki Hussein ba, wai sai yanzu za su rinka yaga jikinsu da jini yana fita. Ba su je sun zubar da jinin su ba dan su kare Hussein, sai daga baya za su zo dan su yi ma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaye, su kirkiro wani addinin daban Sai suka kirkiro abin nan, wani mummunan abin nan, a wai abin da suke kira wai abin nan aza ga Hussein, da suke dukan jikinsu suna yayya ga jikinsu, abin nan zulman wa udwana. A shekara ta 66 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu. Sai ita kuma Ummu Sulaim, ita ma wata mata ce yar aljanna wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata shaida da aljanna. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ruwaito a hadisin da yake a hadisin Bilal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, sai ya ji takun kafa a gabansa, sai ya ga Bilal ne yana shiga ɗaki yana fita, yana shiga a gabansa a cikin aljanna. Sai yana cikin tafiya sai ya ga wani katon fada, alƙasar, wani katon ƙasar, villa babba. Sai aka ce ya ga wata mace tana alwala a gefen, tana wanka abin, tana alwala a gefen ƙasar ɗin. Ya ga Ummu Sulaim tana alwala a gefen ƙasar ɗin, ya ganta a cikin aljanna. Saboda haka tana daga cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ganta a cikin aljanna. Tana daga cikin mata da suka yi, tana daga cikin al-ansar, daga cikin al-khazrajiyun. Ummu Sulaim sunanta Gumaisa bint Malhan. Tana daga cikin waɗanda suka je suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bai'atul Aqaba. Mijinta shine Malik, mijinta na farko shine Malik, mahaifin Anas ibn Malik. Ta kira shi zuwa ga addinin musulunci, yayi fushi, saboda haka ya kaurace, ya tafi ƙasar Sham, ƙasar Syria, ya mutu a can. Bayan ta gama idda, sai Abu Talha al-Ansari, lokacin da bai musulunta ba, yazo yana son ya aure ta. Sai ta ce, "Kai mushriki ne, ni ko na riga na musulunta. In ka musulunta zan iya auren ka, amma kana mushriki ba zan iya auren ka ba." Sai ya koma, har ta ce masa, abin da fa kake bauta ma kafinta wani shine yake sassaka muku shi. Ta ambata masa sunan kafinta. Sai yanzu kana riyawa cewa wannan shine zai amfani ka, shine zai cuce ka. Sai ya koma gida yayi tunani, sai ya dawo ya ce mata, "Ai na yi tunani akan magana, dan haka zan musulunta ne." Ta ce, "Tun da ku zaka musulunta zan aure ka, kuma bana buƙatar wani sadaki, musuluncin ka shine sadakin." Ta mai da sadakin ta shine musulunci. Kaga irin waɗannan waɗanda suke da wato gaskiyar imani, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karrama ta, yake darajta ta, har ziyara gidanta yake, yana ziyara gidanta har ya je ya baccin rana a gidanta. Tana in ya je kuma ta shirya masa wani abu na abinci ta kawo masa ya ci, har saboda tana sifanta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gumi ne. Dan haka idan ya zo gidanta ya kwanta, yana kwanciya akan kirgi ne. An san kirgi ai, fadar abin nan, fata wanda aka je ne ta, akan kirgi yake kwanciya. Sauƙin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba katiba ba, ba kafir ba, ba alharini ba. Sai ya ta gumi, sai ta ɗauki wakiya ta rinka tattara gumin nasa, ɗan ƙaramar kwalba tana tattara gumin nasa. Wata ran sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka ya ganta tana tattara gumin nasa, ya ce, "Menene wannan?" Ta ce, "Wannan ai guminka ne, muna haɗa shi tare da turaren mu, mu cuɗa shi da turaren mu, sai ya fi dukkan irin turaren muskin da muka sani kan shi." Haka ta kasance tana yi da jibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana kiyaye shi a cikin wakiya. Ta kiyaye shi har Muhammad ibn Sirin, Anas ibn Malik ya gada daga wajensa ɗanta, shi kuma Muhammad ibn Sirin ya gaji ɗan ragowa daga wajen Anas ibn Malik, daga wajen Anas ibn Malik. Ayyub as-Sakhtiyani ya gaji ragowa daga wajen Muhammad ibn Sirin. Shine Ayyub as-Sakhtiyani yayi wasiya in ya mutu, in aka tashi shafa masa turare, wannan kwalbar ta turaren na gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka haɗa shi da gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amfani da shi wajen shafa masa a cikin jikinsa. Wayannan manya manyan a'immatu salaf kenan. Muhammad ibn Sirin, Imam Ahlul Basra. To ta kasance da wannan matsayi, tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud da hanjar. An san hanjar, irin bindigan, irin wukan nan ta mutanen Yaman da mutanen Oman, an san ta, wata irin karkataccen wuka haka. An san wannan wukar ko? Muna da sunanta a Hausa? Eh, me yar lankwasa ce, eh, ba barandami ba, tunda barandami yana da girma ita ma, amma lankwasa gare ta wukar haka, yar karama ce, mutane suke sa ta a su daura ta a cikin su. Eh, kamar lauje, amma ba lauje bane. Lauje ai baya karan lauje, ai yankan ciyawa ake da shi, amma kamar lauje take, amma ita farka ciki ake yi da ita. Ana amfani da ita wajen yaƙi in an zo kusa kusa da maki domin a farka cikinsa, amfaninta kenan. To ta kasance tare da wannan a lokacin yaƙin Uhud dan ta farka cikin mushrikai. Ɗanta Anas, Ta kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin mutane kowa yana kawo kyauta ta wani abu na hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita sai ta kawo ɗanta, ta ce gashi nan na baka shi ya Rasulullahi, maka hidima. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata addu'a da ita da ɗanta har sai da ya zama to kan cewa babu sauran alkhairi da take ganin akwai shi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata shi ba, saboda santa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, saboda imaninta. Ummu Sulaim kenan binti Malhan, ita ta rawaito wannan hadith, ita ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba san tarihin mutuwarta ba, ba san lokacin da ta rasu ba. Malaman tarihi ba su bayan, ba su kiyaye lokacin rasuwarta ba. Amma dai ya ishe mu a cikin falala cewa tana daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. Dan haka idan malaman Ahlus sunna suka zo suna maganar cewar suna shaida da cewa da aljanna ga duk waɗanda nassi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa 'yan aljanna ne, daga cikin waɗanda suke faɗa akwai Ummu Sulaim bint Malhan. Ita ce yana daga cikin manƙabarta bayan ta auri Abu Talha al-Ansari. Abu Talha yana da ɗa, wata ran ɗan sai ya yi rashin lafiya. Abu Talha ya dawo daga tafiyarsa, sai da ya rashin ɗan ba shi da lafiya sai ya rasu. Sai Ummu Sulaim ta ce ma duk mutanen gidan kar kowa ya gaya ma Abu Talha rasuwar yaron nan, ku bari sai ni ne zan gaya masa. Saboda haka da ya dawo ta shirya masa abinci. Ina jin kun san kissa tana nan cikin Riyadus Salihin. Ta shirya masa abinci, ya zo ya ci abinci, sannan ta yi ado, ya ga irin yadda ta yi adon, ya sadu da ita. Sai bayan ya gama saduwa da ita sai ta ce mutanen gidan wani sun je sun aro abin nan, wani abin amfani daga wajen makwabtansu. Makwabtan suka zo cewa a ba su kayansu, sai suka ce wai dan me za, sai suka ce ba za su ba su kayansu ba. Yanzu ya yi daidai abin da suka sai ce bi isa ma sana'u, abin da suka ko kaɗan bai daidai ba. Sai ce to ka nemi ladan ɗanka, aro ne Allah ya baka kuma ya ɗauke kayansa, dan haka ka nemi lada wajen Allah. Sai ce sai da kika bari tukuna ina cikin janaba sannan za ki gaya min wannan labarin. Kashe gari sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan daren nan. A cikin daren ku sai ta haihu, ai sai ta ciki, ta haifi ɗa. Tana haihuwa sai ta kirawo Anas cikin dare, ta ce ba na son wani abu ya same shi, ka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya sanya masa suna. Ta haɗa shi da dabinon ajwa, ta je ta samu, ya je Anas ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ya gida, yana cikin wani lambu. Sai ta ce gashi Ummu Sulaim ta kawo ni da wannan yaron, ce cewa an kawo shi wajenka. Ya karɓi wannan dabinon ya tattauna, sannan ya masa tahniki, ya sa masa a saman, wato saman bakinsa. Ana sa masa sai dan ya kama tsotsa, yaron sai kama tsotsa, su kuma ya kama tsotsa. Sai ce unzur ila hubbil ansar litam, dubi yanda Ansarawa suke da soyayya ga dabino, tunda wato ƙasar dabino ce, jibi soyayyar su ga dabino. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa suna Abdullah. Wannan yaron Abdullah sai da ya haifi ƴaƴa guda tara. Wanda ya ruwaito hadisin ya ce ya gansu ga baki ɗayan su dukkan sun haddace Alqur'ani. Daga cikin su akwai Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, cikin manya-manyan malaman Imam Malik. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha yana daga cikin rijalul shaykhain, kuma yana daga cikin manya-manyan malaman Imam Malik. Yana daga cikin dan wannan Abdullah wanda shine wanda aka samu cikin sa a ran da aka yi wannan al'amari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a Allah ya sanya albarka a ciki, saboda irin wannan abu da sai na haƙuri da sanin Allah. To Ummu Sulaim kenan, mijinta kuma Abu Talha al-Ansari yana daga cikin al-Ansar. Mun ji labarin yadda ya musulunta. Yana daga cikin wanda suka fi kowa dukiya cikin mutanen Ansar. Da aka saukar da ayan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce ba za mu isa matsayin wato yin nagarta ba sai mun ɗauko abin da muke so mun batar saboda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ƙwarai Abu Talha. Yace to lambuna wanda Bairuha take ciki na bayar da shi sadaka lillahi wa lirasuli. Yace ka sanya shi inda kake so ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin bakhin. Wato wannan kalma idan Larabawa suka faɗe ta, wato kalma ce ta ban mamaki, ko kamar yadda mu za mu ce hoda ko hodi jan, abin ya fice, wato ya fice abin da ake tsammani.
Yace to ka sanya shi sadaka, ka sanya shi wakafi ga ƴan uwanka. Wato ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba baki ba ya handami kowa ya ce a sarrafar da shi ga harkar al'ummar musulmi. Yace ka je ka raba ma ƴan uwanka, ka ba su wannan dukiya. Wato gona ce wadda take tana nan yanzu idan ka shigo a cikin Madina, cikin masallacin inda take yanzu ya shiga cikin masallacin Madina. In ka zo wajen ƙofar Malik Fahad, akwai ƙofa ta can ƙarshe, ƙofa ta 21 ta Malik Fahad. Kana shigowa daga gefen hagu akwai alamar inda da nan ne rijiyar take, Biruha. Da har sun sanya alamar. To amma ka san mutane da canfi, mutane da neman falala da tabarruki, waɗansu sai su ce su gara su zo su yi sallah raka'a biyu a nan wajen, ko kuma su bar sahun gaba su zo su yi sallah bayan liman a nan inda aka sa Biruha, dan kawai an yi rubutu a wajen. To sai hukumar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suka cire wannan, suka batar da wajen. Amma duk wanda ya ga lokacin ya san inda wajen yake, ni kuma na ga lokacin na san inda wajen yake. Wannan rijiyar tana da ruwanta mai tsananin daɗi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shiga cikin gonar ya rinka bacci, baccin rana saboda inuwarta. An ce shi kansa Abu Talha wata ran yana sallah a cikin gonar, sai ya ga wani tsuntsu yana yawo, yana tashi daga bishiya zuwa bishiya. Abin ya ƙayatar da shi har ya ɗauke masa hankali daga cikin sallarsa. To saboda wannan sha'awar da yake ta gonar, da ya ji wannan aya ta sauka, sai ce bari kawai ya fitar da ita fi sabilillah, kafara akan yadda ta ɗauke masa hankali daga sallah, shine ya bayar da ita fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa albishir da wannan, kuma yana daga cikin masu gaggawa wajen bin umarnin Allah, domin lokacin da aka saukar da ayar shan giya, suna cikin shan giya shi da abokansa, sai aka gaya masa cewa an saukar da ayar hana haramcin shan giya. Ya ce ma Anas ibn Malik ya tashi ya fasa tulukan giya, ya je ya ɗauki tulukan giya ya rinka fasa su a nan take, yana cikin shan giyar ba, nan take ana gaya masa umarni aya ta sauka. To yana daga cikin abin nan fudala'us sahaba daga cikin al-ansar. To Ummu Sulaim ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan akwai mashru'iyyar cewa mace ta fita daga gidanta na aure domin fatawar ilimi, domin neman sanin hukuncin Allah, domin neman sanin farillan aininta. Domin ka ga nan Ummu Sulaim ita da kanta ta fita, bayan za ta iya wakilta wani, za ta iya tura ɗan aike, za ta iya samun na'ibi ko wakili ya je ya mata tambayar, amma sai ta fita da kanta, saboda al'amarin addini ba a wasa da shi. Mata bai kamata su zauna a gida cikin jahilci ba, ba za su fita su je su nemi ilimi ba, amma sa fita su je gidan biki, sa fita su je gidan suna, sa fita domin neman abin duniya, amma ba za su fita domin neman ilimi ba. Wannan shine babban sharri. Kaga shi yasa su Sheikh Usman bin Dan Fodiyo da suka fahimci ruhin shari'a, suka halatta ma mata su rinka zuwa abin majalisan ilimi da suke yi, wanda suke fahimtar da mutane farlan ainihin su. Majalisin da yake duk ranar Alhamis wanda ake sanar da mutane farlan aini, wato wajibin aqida da wajiban ayyukan ibada da wajiban mu'amalat da wajiban yadda mutum zai rabu da miyagun ɗabi'o'i ya sami kyawawan ɗabi'u, ya sa mata suke zuwa. Har waɗansu malamai suka yi masa inkari, ya sa Shehu Abdullahi ya musu raddi cewa a bar mata cikin jahilci don wai nufin cewa za a kiyaye, ana gudun wato kar su rinka cakuɗa da maza. Wannan illar ta fi tsanani bisa zo su cakuɗa tare da maza din. Akwai barna a cikin cakuɗuwar abin mata da maza, amma idan ba za a keɓance musu yadda za su nemi ilimi ba, dole sai sun zo inda majalisin ilimi yake da maza suke zuwa, sai su zo domin wannan barnarta, wannan barnar mai sauƙi ce akan barnar su zauna cikin jahilci. Da haka yake mashru'i gashi ma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim ta zo dan ta nemi fatawa akan hukuncin Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai zai gaya mata. Da haka ya zama to mashru'i ne ga mata su fita domin neman ilimi, domin fatawa, su nemi hukuncin Allah madaukakin sarki, amma da sharaɗin su fitan nan yadda ta dace da hayar addinin musulunci. Ba mace za ta je neman fatawa wajen malami ba sai ya zamanto ta yi kwalliya ta je wajen malami domin fatawa da nufin kan cewar ita a shirye take. Idan ma malamin ta ga ya nuna cewa ta ga alamar shiga, ta ce a shirye take ta kashe aurenta don ta dawo malami ya aure ta. Wannan barna ce. Wannan ba ta fita ba ne dan Allah. Yayin da za ta fita da wannan mummunan niyyar, duk abin da take aikatawa mala'iku suna tsine mata, dan saboda Allah ya san mummunan niyyar ta kulla a cikin zuciyarta. Amma in ta fita domin neman sanin ilimin addini, domin neman sanin abin da za ta bauta ma Allah da shi, domin fatawa, kuma ta yi shiga irin ta musulunci, ta kiyaye adab irin na musulunci, Da rashin abin nan, da kiyaye magana da kiyaye kunya da kuma magana ta ma'aruf, ba tare da za ta rinka karya zance ba, domin ta je ta janyo hankali, domin ta wato haifar da fitina a cikin zuciyar wanda za ta nemi fatawar tasa. To in dai abin nan, in ta irin wannan, abin da ake so kenan a cikin addini. Kuma haka matan sahabbai suka kasance. Haka aka ruwaito ma Zainab, matar Abdullahi bin Mas'ud, ita ma ta fita ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki, sai Bilal a bakin ƙofa. Ta ce ai mata iso. Bilal ya je ya ce ga Zainab ya Rasulullah tana neman iso. Ya ce ayyu zayani, wace daga cikin Zainabobin? Sai aka ce masa imra'at ibn Mas'ud, matar Abdullahi ibn Mas'ud. Ya ce a bata izini ta shigo. Ta shigo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ta fitar da zakarta, Abdullahi ibn Mas'ud ba shi da abin hannunsa, wato yana da kuncin arziki, za ta iya bashi daga cikin zakka? Yace za ta iya bashi. Kaga ta fito daga cikin gidan aurenta domin me? Domin ta zo ta san hukuncin Allah a kanta, ta san yaya za ta bauta ma Allah. To dan haka mashru'i ne ga mace ta fita domin neman ilimi wanda yake wajibi na addinin musulunci ko domin neman fatawa. Kuma ballantana ma yanzu akwai hanyoyi wanda yake za ta iya bi, ga hanyar waya, ta yi ma malamai fatawa, ta nemi sanin hukuncin Allah. Kar ta zauna da jahilci, kar ta zauna ta ce za ta bi abin da yake al'ada ya nuna mata, ko kuma ra'ayinta ya nuna mata, ko kuma 'yan uwanta da abokanta suka gaya mata. Ta nemi sanin ilimin addinin musulunci daga wajen ma'abuta ilimi din. Ta ce Ummu Sulaim ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yastahi min al-haq, Allah baya jin kunyar gaskiya. Wannan a cikin wannan akwai ladabin tambaya, cewa abin da ake ganin idan an ambace shi mutum zai buƙaci ne ya bayyana, mutum zai buƙaci ya nemi uzuri cewa na fa faɗi wannan, ya nemi a yi masa uzuri, a yi masa hanzari kan abin da ya faɗa, saboda akwai kunya a cikinsa ko akwai wani abu wanda yake ba a son a faɗa. To maimakon ka ce sai ka faɗa sannan za ka nemi, za ka yi hanzari ɗin, ka soma shimfiɗa da hanzari. Kaga sai shimfiɗa da yin hanzari ɗin domin a shirya zuciyar wanda zai ji cewa abin nan da za a faɗa fa, ko da abu ne wanda yake za a aibata, to bai kamata na aibata shi ba dan ta faɗi uzurinta. To haka ya kamata mai neman tambaya, mai yin tambaya kan harkar ilimi, ya zamanto tambayarsa ya koyi ladabin yin tambaya, ya yi tambaya yadda ya kamata. Idan abu ne wanda yake bai dace ba, in zai faɗe shi to ya masa kyakkyawan shimfiɗa ko ya ɗauki uslubi kyakkyawa wanda zai faɗe shi. Amma kada mutum ya zamanto cewar ya zo wajen majalisin ilimi ya yi tambaya da malami zai ɗauka ane masa tambayar kwakwa ne, ko ane masa tambayar ƙure, ko ane masa tambaya domin abin nan a fitar da abin nan a keta al'auran waɗansu. A'a, bai kamata mutum ya wannan ba, ya bi kyakkyawan ladabi kamar yadda Ummu Sulaim ta yi. Kuma a cikin wannan lafza da Ummu Sulaim da Ummu Salama ta faɗa, da Ummu Sulaim ta ce inna Allah la yastahi min al-haq, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata ikrari akan wannan, akwai tabbatar da sifar kunya ga Allah madaukakin sarki a hanya a hay'a wadda ta dace tare da shi. Waɗansu sun ce a'a, wannan dole mu tawilinta, domin kunya sifa ce ta mutane, kunya sifa ce da take nuna rauni. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai halatta a sifanta shi da kunya ba. Nan wajen ba janibin isbat ne ya zo ba, janibin nafiyi ne. Allah baya jin kunyar gaskiya. To amma wannan bai kore cewa Allah yana jin kunyar abin da yake ba, Allah yana jin kunya wanda ta dace tare da shi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah hayyun karim, Allah mai jin kunya ne ko mai karimci ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da Allah sifar kunya a hadisai daban-daban da suka zo da yawa. Saboda haka kunya ta zo a janibin isbat kamar yadda kore ta zo a janibin nafi. To a janibin isbat inda ake tabbatar da ita, ana tabbatar da ita ne akan yadda ake tabbatar da dukkan sauran sifofi na Allah madaukakin sarki, shine a tabbatar da su a inda ya cancanta da kamalar Allah da jalalarsa da kuma cikar kyawun sifofinsa, tare da koye kamantuwarsa da wani daga cikin halittarsa. Cewa Allah yana yin kunya ba irin kunyar mutane ba, ba abin da muka sani na kunyar mutane ba, sifa ce wanda yake ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ta dace da ɗaukakarsa da kamalar sifofinsa, ba tare da mun kore wannan sifar ba, ba tare da mun yi mata wata fassara ba, ba tare da kuma mun kamanta Allah madaukakin sarki da wani daga cikin halittarsa ba wajen tabbatar da wannan sifa. Wato kamar da yadda ake tabbatar da sifar Allah a cikin kowanne, a cikin sauran, a cikin yadda ake tabbatar da sauran sifofi na Allah da suka zo a cikin Alkur'ani da Sunna, haka nan ita ma wannan sifatul haya ake tabbatar da ita a janibin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kunyar da aka ƙi shine kunyar da take hana mutum sanin gaskiya. To shi ita ce wadda Allah ya kore cewa Allah baya wannan kunyar, Allah baya kunyar barin gaskiya, tare da cewar wani abin na gaskiya a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi kunya, amma shi Allah ba zai kunya ba a wajen wannan, tunda bayanin gaskiya ne. Kamar alal misali wajen lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab binti Jahsh, aka zo aka yi walima. Bayan an yi walima, mutane aka zauna ana ta hira, an ci abinci, aka zauna ana ta hira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya fita, ba zai iya cewa ku tashi ku tafi ba, ina buƙatar in kasance zauna tare da amaryata. Amma kuma mutane sun ki ɗaukan hannu, sun ki ganewa. To sai da Allah ya musu rarauka, sai Allah ya saukar da aya ce to shi manzo Allah yana jin kunya, shi ko Allah baya ji ya ga muku gaskiya, ko rabbu zai ya ce ku fita. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya farkon aya yake? لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. Allah cewa idan ta'imtum fantashiru, in kun ci ku fita ku tafiyar ku, to ku sai kuka zauna. To inna zalika kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum, wannan yana cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana jin kunyar ku, saboda wannan kamalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kunya sifar ce ta imani, wannan ba rauni ba ne, saboda barin haƙƙinsa ne. Amma an haƙƙin Allah ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya bari. In gaskiya ne na haƙƙin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya bari, amma wannan kunya ce ta nasa haƙƙin, saboda haka sai ya ji nauyi, yana cutarsa, amma ya yi tahammulul adha. To shi Allah ba zai ji kunya a nan wajen ba, sai ya kore su ya ce ku fita, wallahu la yastahi min al-haq, ku fita. Baya Allah baya barin, baya jin kunyar ya faɗi gaskiya, ya bayyana gaskiya. To haka mutum in akan haƙƙinka ne ka ji babu laifi, wannan kunya ana santa. To amma idan kunya za ta zamanto akan sha'anin gaskiya ne da za ta sa a ƙi bayyana gaskiya ko a ƙi neman bayanin gaskiya, to wannan mummunan kunya ce. Shi yasa Aisha radiyallahu anha tace rahimallahu nisa'ul ansar lam yamna'hunna al-haya min an yatafaqahna fi din. Allah ya ji kan matan ansar, kunya bata hana su su nemi su samu sanin addini ba, ba ta jin kunya kamar yadda Ummu Sulaim ta zo. Wannan abu ne wanda yake ake jin kunya, mata suna jin kunya su magana akai. Dan haka sai ta shimfiɗa ta ce to Allah baya jin kunyar gaskiya. Ya tace hal alal mar'atu ghuslun idha hiya ihtalamat, haka lafazin yake? Hal alal mar'ati al-ghusl idha hiya ihtalamat, hal alal mar'ati min ghusl, yawa wannan lafzar ita ce dama nake ta, hal alal mar'ati min ghusl idha hiya ihtalamat, tace akwai wani wanka ko ma wani iri ne. Wannan takidin nafiyin wannan da ke cikin, abin takidin nafiyin da ke cikin hal din ne, domin wannan istifham ne. Istifham idan ya zo tare da nakira yana daga cikin alfazul umum, kuma ballantana ma aka sake ƙarfafa wannan nakirar da min da harafin min, sai da ƙara tabbatar ya ƙara tansisi akan umum din. Wato akwai wanka ko ma wani iri ne da mace za ta yi idan hiya ihtalamat, idan ta yi ihtilam. Al-ihtilam iftial min al-hulum. Al-hulum shine mafarki. Halama yahlumu huluman abin bitaskin lam, hulman, halama yahlumu hulman. Daga nan ne aka samu ihtalama. Za ka iya cewa halama au ihtalama, yayi mafarki. To amma wannan mafarkin ala halatai, akwai mafarki wanda yake zuwa daga mala'ika, da kuma mafarki wanda yake zuwa daga shaitan. Shi ne wanda yake mutum zai ga abubuwa masu ban tsoro, ya tashi hankalinsa a tashe, mummunan mafarki, wanda shine aka ce idan mutum ya ga irin wannan mummunan mafarki din, to kar in ya farka ya yi tofi uku a ɗaya gefensa, in a gefen dama yake koma gefen hagu, ya yi tofi sau uku, ya nemi tsaron Allah daga sharrin shaitan, daga sharrin shaitan ya cuce shi daga abin da ya gani na mafarki ɗin nan. A waɗansu riwayar ma aka ce in ma zai iya ya tashi ya alwala sannan ya yi sallah. A wannan mummunan mafarki kenan. Kyakkyawa ko aka ce in mutum ya gani ya gaya ma wanda yake so, shine wanda yake daga mala'ika.
To yana daga cikin mummunan mafarki da yake zuwa daga shaidan shine mutum ya mafarki yana yin jima'i, sha'awa ta zo masa a cikin mafarki, wanda a kansa ne Ummu Sulaim ta yi wannan tambayar. Ya tace idan mace ta yi wannan mafarki za ta yi wanka? Ka annaha wato ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ma'u minal ma, cewa ana yin wanka ne idan abin nan an gama ni. To ita kuma mace fa idan ta mafarki yaya, menene hukuncinta, me zai same ta? Ita ma za ta yi wanka? Akwai istidrak, akwai hadisin innamal ma'u minal ma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata na'am idza ra'at al ma, ya ce za ta yi idan ta ga ruwa, idan ta ga ruwa ai bi ma'ana almani, in ta ga mani. To a cikin wannan hadith din akwai bayanin cewa mace tana yin mafarki kamar yadda namiji yake mafarki, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hukuncin mafarkin namiji idan yayi a cikin bacci. Idan mutum yayi mafarki yana jima'i ba zai yi wanka ba sai idan ya ga mani. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza fadahta al-ma'a faghtasil, idan ka zubar da ruwan mani to kai wanka. Kuma ya ce a ɗaya hadisin innamal ma'u minal ma', ai wato innamal ma'u ai abin nan al-iktisalu bil ma, wanka da ruwa yana tabbata ne kawai daga fitar ruwan ruwa, daga fitar ruwan mani. Kuma mani na namiji kamar yadda aka bayyana shine alma as-sakhin al-abyad al-ladhi yakhruju bi tadaffuq, shine farin ruwa wanda yake mai kauri, mai santsi, mai yauki, wanda yake fita da ƙarfi, yana fita inda shahawatul kubra, a lokacin da mutum ya samu matuƙar sha'awa, ita ce kokolin sha'awa, lokacin yake fita. To idan ya gani a cikin mafarki zai yi wanka, amma da zai yi mafarkin jima'i ya zama to ya tashi, ko da ya ji a cikin mafarkin kan cewa ya yi inzal, amma an yi tashi bai ga komai ba, nan wajen zai yi wanka? Ba zai wanka ba, saboda innamal ma'u minal ma, ba zai wanka ba saboda babu ruwa. To haka nan ma ita ma Ummu Sulaim, kaga ita ma mafhumin ta kenan, ba wai daga tayi mafarkin shikenan wankan zai wajaba gare ta ba, sai idan ta ga ruwa, bi ma'ana sai idan ruwa ya fita daga jikinta. A wannan bayanin ihtalamat nan ta bayyana shi iri-iri, take cewa a riwayar Imam Ahmad, domin wannan hadith din Ummu Salama ta ruwaito, Aisha radiyallahu anha ita ma ta ruwaito, wanda abin da ya faru Ummu Sulaim ita ta zo da kissa da tambayar, ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Aisha da Ummu Salama, sai tambayar, shi yasa dukkanin su suka ruwaito hadisi. Ummu Sulaim ta ruwaito, Ummu Salama ita ma kanta Ummu Sulaim din sahibatul qissa ta ruwaito a cikin ita a riwayarta a cikin Musnad al-Imam Ahmad, sai ta ce idan mace ta ga cewa mijinta yana tara yana jima'i da ita, za ta yi wanka? Saboda tana ganin ta san cewar idan namiji yayi jima'i da mace zai wanka, to idan yayi jima'i a mafarki ba, menene zai zama to hukunci? Tunda bata san innamal ma'u minal ma'. Sai dai tambayar cewa idan aka yi jima'in ba a halin ba a farke ba, a cikin bacci, shi kuma me hukuncin? Sai ya ce idan ya zamanto ta ga danshi ya fita daga jikinta. To wannan ya nuna cewar kenan mace ita ma tana da maniyi, kuma yayin da ta samu matuƙar sha'awar ta maniyin yana fita kamar yadda na namiji yake fita. Saɓanin waɗansu malamai da suka yi inkari, suka ce ilimin tsibbi ya nuna cewa ai mace ba ta fitar da wani ruwa, kawai dai tana isa matuƙa ne na sha'awar ta, shikenan ta ji ta samu wannan sha'awar, amma ba abin da yake fita daga jikinta in ta samu abin allazzatul kubra, matuƙar sha'awa. Wannan nassi ne akan rushe wannan magana cewa mace ita ma idan sha'awarta ta motsu, in aka motsa sha'awarta, sawa'un da jima'i ko ba da jima'i ba, ko da a mafarki ne, za ta iya ta ya zama kan cewa wani abin da ruwa ya fita daga jikinta. Idan ta farka ta ji danshin a jikinta, to ta san akwai wannan, akwai ta zama to mai janaba. In kuma sai bayan ta tashi ne sannan ta ga danshin a jikinta ya bushe, to kamar yadda namiji zai kasance shi ma haka zai kasance. Idan mutum ya yi mafarki amma da ya tashi abin nan, idan mutum ya yi bacci Sai ya tashi ya ga danshi a jikinsa. To nan wajen sawa'un namiji ne ko mace, to nan wajen hukuncinsu duk ɗaya ne. Zai tsaya idan ya tuna cewa ya yi mafarki, to wannan ya san kan cewar ya fita ne daga cikin sha'awa. In bai tuna kan cewa ya yi mafarki ba, idan ya zamanto da sauran danshinsa, to zai iya bambance maniyi daga abin da yake ba maniyi ba, domin maniyi ya fi kauri, ya fi maziyi kauri. In maniyi ne sai ya wanka, in maziyi ne sai ya alwala. Idan ku ya riga ya bushe, to shi ma zai amfani da tamiz, ba zai ɗauki hukunci ɗaya ba, tamiz zai amfani da shi, zai bambance ya tantance. Mani idan ya bushe warinsa kamar warin abin nan ɓataccen kwai ne, to idan ya ji irin wannan ne to ya san maniyi ne. In kuma ba shi da wannan, in ba mai wannan warin ba ne, ya san maziyi ne. Idan kuma ya kasa tantancewa wanne ne ba wanne ne ba, to a nan wajen arraji abinda malamai suka yi fatawa da shi shine cewa al'asul cewa maziyi ne, bai riga ya zama to mani din ba, tunda mani yana wajabtar da abinda maziyi baya wajabtar da shi, shi wajabtar da wanka yake. To don haka zaka soma da abin kuma al'asul fitar mazi yana zuwa kafin fitar mani, saboda haka al-yaqin shine mazi ne, ashak shine akan cewa mani ne. Sai aka amfani da wannan ka'idar al-yaqin la yuzalu bi shakk, sai a ɗauka akan cewa mazi ne, sai mutum ya wanke shi ya alwala, ba zai yi wanka ba har sai ya tabbatar kan cewa mani din ne. To haka zalika ita ma mace wannan shine hukuncinta. A wata riwayar ya zo a ƙarshe sai Ummu Salama ta ce mata fadahtin nisa, kin tona ma mata asiri. Yanzu mace har take cewa ki ji abin nan, ki ji tsoron Allah Ummu Sulaim, yanzu mace ma tana yin mafarki, mace ma tana yin mafarki. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata min aina yakunu shaba, ya ce mata to in banda abinki ta yaya ake samun abin nan kama, wani lokaci ɗaya ya kama da uwa, wani lokaci ya kama da uba. Ita ma tana da abin da take, abin tana da akwai sinadarin da yake fitowa daga jikinta tare da maniyinta, wanda da shi ne zai zama to kan cewa Allah ya abin nan halitta ta zo ta samu ta ɗa namiji a abinci ta kama ta ɗa ya kama da dangin uwarsa ko ya kama da dangin ubansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kan cewa ita ma mata su ma suna yin mafarki, kuma su ma suna da maniyi wanda yake fita yayin da aka samu sha'awa. Kuma hukuncin ɗaya ne da mata da maza, kamar yadda namiji zai yi wanka in ya mafarki ya ga maniyi, ko kuma ya tashi daga bacci ya ga maniyi, ko da bai yi mafarki ba zai yi wanka, haka zalika hukuncin akan mace. Abin da ya sa abin nan maza suka fi sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin hukuncin ga maza da innamal ma'u minal ma, saboda yawanci shine galibi. In ma mata suna yi, in ma yana da yawa, ya nuna cewa ɓoyewa suke yi, ba sa san magana a kai. Shi yasa har Ummu Sulaim take cewa inna Allah la yastahi min al-haq, suna ɓoye batun wannan, saboda mace a bisa al'adar mata ba sa so su nuna cewa suna da sha'awa, suna sha'awar maza, cewa wannan abu ne maza ne suke yin wannan, su ba su da wannan. Alhali ko su hunna shaqa'iqur rijal, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƴan uwan maza ne, hanyar su ɗaya. Sai kuma hadith na biyu shine hadithin Aisha radiyallahu anha, كنت أغسل الجنابة من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيصلي فيه فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء لفي ثوبه. Tace ta kasance tana wanke janaba. Abinda ake nufi da janaba ana ai atharul janaba, gurbin janaba shine mani. Tana wanke mani daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fita zuwa sallah a cikin wannan tufar, alhali akwai shatar ruwan da ta wanke gashi nan a jikin tufar nasa, shatar ruwan gashi nan bai riga ma ya gama bushewa ba. Wannan hadisin ya nuna mana hukuncin mani akan cewar ana wanke shi in ya fita daga tufa, in ya diga a jikin tufa. Don haka kenan zahirin sa yana nuni kan cewar najasa ne tunda za a wanke shi, kamar yadda yake al'ada wajen wanke dukkan najasa. Amma malamai sun yi saɓani a wannan nukta cewar Aisha tana wanke mani daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana wankewa.
Shin wannan shine hukuncin maniyi? Ya nuna cewa hukuncinsa najasa ne ko ba najasa ba ne? A shi yasa sai ya kawo ɗaya riwayar ta Sahih Muslim wanda ba ta cikin Muslim, wanda ba ta cikin Bukhari. كنت أفرك المنية من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيصلي فيه. كنت أفرك المنية من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا ثم فيصلي فيه، فيصلي فيه. Na kasance ina kankare mani daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kankarewa, sannan yayi sallah da shi. To waɗansu suka ce a'a, to ai tunda kankare shi take bata wanke ba, dan haka mani tsahir ne. Malamai suka yi saɓani akan hukunci mani ala mazahi, akan mazhabobi guda uku. Amma kafin nan, wannan hadisin ya nuna abin da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki na wato gudun duniya, cewar tufarsa guda ɗaya, har idan ya zamanto yana buƙatar wannan tufar, ba shi da lokacin da za a wanke tufar ya saura ya canza wata ta bushe, wannan tufar ita kenan da ita zai je ya sallah. Bayan shi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki tattaro masa dukkan duniya ɗin, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wani abu daga cikin duniyar ba sai gwargwadon buƙata, saboda yaƙininsa na kan cewar abin da yake wajen Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake wal akhiratu khairun wa abqa. Akan yaqini yake da kan cewa al akhiratu khairun wa abqa. Shi yasa wata ran Sayyidina Umar da ya zo ya same shi lokacin ya kaurace ma matansa, yana kan benansa, yana kwance akan tabarmar ma da aka yi da kabar dabino, ta jikinsa yayi rudu-rudu da shafin kwanciyar da ya yi akan kabar tabarmar. Kuma mun san ba irin kabar mu bace, an san kabar da muke da ita siririya ce ko? To kabar dabino fa tana da girma, saboda haka rudu-rudu za ta yi kaushi gare ta wannan tabarmar. Ba kamar wannan tabarmar bace wadda yake irin tabarman mu ta kaba wadda ake yi, wadda take abin nan ba ta da kaushi sosai. Ita wannan mai tsananin kaushi ce. Umar radiyallahu anhu ya gaishi, ya daga kai ya ga ɗakin ba wani abu sai wata 'yan ragaya da wata salkar ruwa. Ya ce, ya Rasulallah, kai Allah Maɗaukakin sarki ka roƙa ma Allah ya yalwata maka, ya yalwata ma al'ummarka. Ga Kisra, ga Kaisar, ga su kafirai ne, amma ga irin abin da suke da shi na duniya, na yalwa, na wadaka a cikin abin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana kishin gide, sai ya miƙe ya ce, aw fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Yace, kana shakka ne ya ibn al-Khattab? Kana shakka ne? Ce waɗannan mutane ne waɗanda Allah ya gaggauta musu jin daɗin su, alkhairan su a nan duniya, a ranar lahira ba su da komai sai ranar sai wuta. To shi ya nuna cewa ya zaɓi abin da ke wajen Allah a aikace, ba a baki ba, ba a faɗa ba, a aikace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. To yana daga cikin wannan aiwatarwa da gaskiyar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da rayuwarsa, gaskiyar zuhudinsa. Gashi muna gani tufa ce wanda yake zai yana buƙatar ta ya je ya sa, amma ba shi da wanda za a je zai je ya sanya wata domin ya je ya sallah da jama'a. Sai wannan ɗan da aka wanke ya fita da ita, ko bushewa bai ba, da sauran shacen ruwan, haka zai fita ya je ya sallah tare da jama'a sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gaskiya da yakinin sa. Ba mu je ba zai za mu ce mun yi zuhudi irin nasa ba, amma a kamanta ba mutum ya zamanto kan cewar ka zo gida abin nan ka yi niyyar kan cewar leshin ka kake so ka sa, ka zo kai ta balbalin bala'i, kana da shadda da zaka sa, amma dan me ba a wanke maka leshin ka ba? Kai ta balbalin bala'i, wani lokaci har ya kai zuwa ga saki ma, ko ya zo ya kai zuwa ga korar dan wanki, ko ya kai zuwa ga zage-zage da ba doke-doke akan wannan. Menene a cikin duniyar? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na larurar ma shi ba shi da wanda zai canza, kai kana da wanda zaka canza, kawai bai biye Masar ranka ba ne, amma ka tada duniya tsaye akan wannan abu. Ko kuma mutum ya zo ya dawo gida an yi masa abinci, ba a zo an lulluɓe shi da tamakasa ba, ya ɗauki farantin ya jifa da shi saboda ba a yi masa, ba a karrama shi, ba a yi masa abin nan da abin, ba a zo an yi masa abin da ya kamata a yi mai gida ba. Duniyar ina take?
Kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutum ya rinka halartu da irin wayannan mawaqif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya san yadda ya kamata ya ta'amuli tare da duniya din, yadda ya kamata ya ta'amuli tare da mutane, domin ya sami irin wayannan kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi tawali'u ga Allah, ya kaskanta kai ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya bashi daraja. Amma idan kace kai yana daga cikin rashin, yana daga zuhud, yana daga cikin tawali'u, ka ɗauki kanka kai ba komai ba. Saboda haka abin duniyar ka ɗauke shi ba akan komai ba. Amma in ka sanya ma kanka matsayi, saboda haka zaka ga kan cewa kai abin duniya, kai matsayinka bai dace da irin abin da aka yi maka ba na harkar duniya. To shikenan, a lokacin nan kana ka ɗauka ma kanka girman kai, ka naɗa ma kanka wannan rawanin tsiyar. To a lokacin nan kuma Allah Maɗaukakin sarki zaka shiga cikin jayayya da Allah, tunda wannan girma na Allah ne. Duk wanda ya ce zai ɗora ma kansa wannan mayafin, to ya shiga yana nema ya jayayya da Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai abin da ya danganci hukuncin mani a dangane da abin nan sabanin malamai. Wannan hadith din ya nuna cewar ana wanke mani, don haka malamai suka yi saɓani cewa menene hukuncinsa. A mazhaba guda uku ne kamar yadda na ce. Imam Malik ya ce mani najasa ne, kuma wajibi ne a wanke shi, ko a jiki ko a tufa ko a wajen sallah. Dalilinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya wanke shi. Wannan riwayar ta Aisha ta wankin mani, kuma an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi haka. Kuma suka yi kiyasi, mafi ƙarfin hujjar su ma kiyasi ne, cewa mani ɗin nan matattararsa matattarar sauran najasa ce, daga cikin ciki yake fitowa inda bawali da mazi yake fitowa. Don haka dan me za mu bambance su a cikin hukunci? Sannan magudanar su ɗaya, inda bawali yake fitowa shi ma ta yake fitowa, kuma shi ma da sha'awa yake fita kamar yadda mazi yake fita da sha'awa. Mun ce mazi, mun faɗi hukuncinsa najasa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke shi, ya ce iksil dhakaraka wa tawadda kan mazi. Saboda haka mani ma shi ma haka za a yi masa. Kuma suka ce mun duba shari'a, dukkan wani abin da yake karya alwala to najasa yake zama. Abin da in ya fita yake karya alwala najasa ne. Bayan gida in ya fita karya alwala yake kuma najasa ne. Bawali yana hadas ne, yana karya alwala, najasa ne. Mazi hadas ne, yana karya alwala, najasa ne. Jinin haila yana karya alwala in ya fita, saboda haka shi ma kuma najasa ne. Jinin istihaba yana karya alwala, shi ma najasa ne. Saboda haka mani shi ma in ya fita, tunda yana karya tsarki, yana hadasi ne, shi ma ya zama to najasa. To amma nan wajen sai aka ce musu to rihi fa, rihi in mutum ya fitar da iska, rihi alwala tana karewa, amma rihi najasa ne? Akwai wanda ya ce za a yi istinja'i da rihi in ya fita? Ba za a yi istinja ba. Suka ce to wannan shine aka yi musu iradi, da kuma wanda suke akwai wani iradin da aka yi musu. Almuhim wannan shine hujjar su, da kuma wannan kuma suka ƙarfafa shi da kan cewa wannan shine mazhabar Umar ibn al-Khattab. Domin Umar ibn al-Khattab wata ran yayi suna cikin tafiya, yayi mafarki lokacin sallah asuba yayi, ya zo bakin kogi yana ta wanke tufarsa, har Amr bin al-As ya zo ya ce masa, ya amiral mu'minin, rana ta kusan fitowa, ka nemi wani tufar mana ka sa don kai mana sallah. Yace a'a, tufa ta kenan guda ɗaya da ita zan yi, ba zan nemi wata tufar ba, domin abin zan kallafa ma musulmi, mutum ya ce musulmi ya ce dole shi ma sai ya nemi tufofi masu yawa, dan idan wannan tufa ta samu najasa ya je yana da spare. To ba zan kallafa wa musulmi wannan ba, ai koyi da ni, shi amirul mu'minin ne. Saboda haka suka ce, malaman malikiya suka ce gashi har lokacin sallah ya kusan fitowa, amma Sayyidina Umar ya gwammace ya haka, ya sanya su a cikin gararin fita daga lokacin sallah domin kawai ya wanke mani. Idan da wankewar mani ba shara, idan ba mani ba najasa ba ne da dole sai an wanke shi, da sai kawai ya katse ya sallah tare da mutane tun lokacin sallah ya kusan fita. Amma tun da ya tsaya ya wanke, ya nuna cewa a wajensa mani najasa ne. Kuma haka nan ma aka ruwaito daga Abu Huraira, yana daga shi ma abin da ya ce kenan cewa idan mani ya zo, in ka ga mani a jikinka ka wanke shi, in ka gan shi a jikin, in ka ga wajensa ka wanke shi, in ba gan shi ba, in ba ga wajensa ba kuwa ka wanke tufar baki ɗayanta. To idan da ba mani ba najasa ba ne, ba zai ce a wanke tufar baki ɗaya ba. Sai mazhabar Hanafiya suka ce shi ma mani najasa ne saboda waɗannan dalilai na kiyasi.
Amma idan ya zamanto ɗanye ne, in ɗanye ne sai a wanke shi, in ko ya bushe za a iya kankare shi. An yi sauƙi wajen kankare shi, kamar yadda idan mutum ya zo shiga masallaci aka ce idan akwai dauɗa ko najasa a kafar takalminsa ya goge shi da ƙasa, ko ba haka ba? Yanzu za mu ce wannan ba najasa ba ne dan an ce ya goge shi da ƙasa? Najasa ne, sai dai kawai an sauƙaƙa wajen kawar da najasar. Don haka shi kansa mani da aka ce a kankare shi, an sauƙaƙa ne wajen hukuncin najasa, wajen tsarkake shi daga najasa, amma ba a sauƙaƙa ba wajen kan cewa ba najasa ba ne. Suka kafa hujja da wannan. Sai kauli na uku shine maganar jumhurin malamai, wanda yake shine mazhaban Shafi'iyya, kuma shine mazhabar Imam Ahmad a cikin abin da yake shine zahirin mazhabarsa, kuma shine mazhabar malaman zahiriya, kuma shine mazhabar malaman hadisi, cewar mani tsarki a mai tsarki abin nan tsarkakakke ne, ba najasa ba ne. Suka kafa hujja da wannan hadith din na Aisha radiyallahu anha, cewa Aisha radiyallahu anha ta ce tana kankare shi ya bisa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa yusalli fihi. Kaga sai ta kawo fa'u ta'qib dan kar ka inda ta ce thumma yusalli fihi, za a iya cewa ai wata kila da ta kankare shi din daga baya an je an wanke masa, sannan daga baya ya sa wannan tufar yayi. A'a, sai ta ce fa yusalli fihi, wato tana kankare shi sai ya fita ya je ya sallah a ciki. Kuma a cikin ma wata riwayar ma na hadithin Aisha, a cikin kamar yadda ya zo a cikin abin nan Sahih Ibn Khuzaima, take cewa kuntu ahuttuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi irq al-idkhir. Tace ta kasance tana kankare shi idan yana daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jijiyar bishiyar idkhir, sai ta kankare shi kawai. Idan kuma ya zamanto ya bushe, sai ta kankare shi da farcenta. Wato ɗanyensa ɗin ma ba koyaushe ne take wanke shi ba, sai ta kau da shi, ta katse shi da bishiyar idkhir. Kuma ita kanta Aisha, wata ran wani mutum ta yi wani bako ya zo ta bashi, aka bashi aron mayafi, sai kawai ta tashi da safe sai aka yi ai ga can bakon nan yana wanke mayafin nan, ce ta aika a kira shi, ya za ka bata mana tufan mu? Ce to ai na yi mafarki, na yi bacci kuma na yi mafarki. Ce to ai ba sai ka wanke shi ba, in ka ga inda yake ka wanke shi, in ba ga inda yake ba kuma ka yayyafa masa ruwa. Sannan sai ta kafa hujja take cewa shine ta kawo wannan hadisi: laqad kuntu afruquhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farakan fa yusalli fi. Na kasance ina kankare shi daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kankarewa. A wata riwayar ya bisan bi dhufri, tace in kankare shi yayin da ya bushe da farce na, dan ma karkace kankare wanda take ma'anarsa shine addalku, ba ciccuɗawa ba ne, kamar da waɗansu malaman Malikiya suka fassara cewa ai ta sa ruwa ne kuma ta kankare, shine ma'anar kankara, ta cuccuɗa. Sai ta ce ya bisan bi zufri, yana bushe amma da farce na. Kuma suka ce suka ƙara kafa hujja da hadithin Abdullahi ibn Abbas, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan mani, sai ce inna ma huwa bi manzilati al-mukhati aw al-buzaq, ya ce kamar majina ne ko yawu, kamar majina ne ko yawu, ka kankare shi da farcenka sannan kai sallah da tufan naka, au kama qala alaihi salatu wassalam. Waɗansu sun illanta hadithin, amma abin da kamar yadda Imam Daraqutni ya ce hadithi ne wanda yake ya inganta. To wannan shine hujjan jumhurin malamai akan cewa mani ɗin nan tahir ne, kuma shine mazhabar Sa'ad ibn Abi Waqqas da Aisha radiyallahu anha da Abdullahi Ibn Umar, kuma shine mazhabar wanda muka ambata malaman hadith da mazhabar Shafi'iyya da Hanabila da kuma Dawud Zahiri, wanda shine abin da wanda yake shine abin da kuma yawa yawan malamai suka rinjayar. Har a Ibn al-Qayyim yana kawo hikayar a ina Imam Shafi'i ne da Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani suke jayayya. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani yana tabbatar masa cewa ai mani najasa ne, Imam Shafi'i yake cewa tsahir ne. Sai ce masa, da Allah ku duba wannan mutumin, ina gaya masa cewa asalinsa tsahiri ne, shi kuma yana cewa asalinsa najasa ne. Kowane mutum asalinsa ai maniyi ne. To a ce maka asalinka najasa ne da a ce maka tsarki ne da a ce maka abu ne tsarkakakke, wanne ne yafi? Shine Imam Shafi yake faɗan wannan nukta ne, ce ku duba wannan bawan Allah, ina ce masa asalinsa daga abu ne wanda yake mai tsarki, shi kuma yana cewa asalinsa daga abu ne wanda yake najasa. Almuhim wannan shine mazahibul ulama a cikin wannan. Warrajih wal ilmu inda Allah shine cewa mani tahir ne, saboda ingancin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka mutum ya ihtiyar, saboda Abin nan ƙarfin sabanin wanda yake ya koma har zuwa ga ahadis sahaba, domin kamar wannan hadithin na Aisha, riwayar nan na farko, kuntu aghsilu nabiy maniya min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sulaiman ibn Yasar, wanda ya daga cikin fuqaha usaba, shi ya rawaito hadithin daga Aisha. Munasabarsa, sababinsa shine tambayar sa aka tambaye shi, idan mani ya zo ya taɓa rigata, zan wanke, yaya zan yi? Zan wanke shi ne ko zan wanke tufar ne baki ɗaya? Shi sai ya kawo wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha, tace na tambayi Aisha radiyallahu anha ga abin da tace ni, wato wanda ya nuna cewa kenan wajen maniyin za a wanke. Saboda haka kamar wato abu ne wanda yake sananne a wajen su kan cewa maniyi ɗin nan najasa ne, dan haka ya kamata a wanke shi. Sai dai sabanin nasu wajen maniyin za a wanke ko tufar ga baki ɗaya. To saboda ƙarfin khilaf din, mutum ya kamata ya ihtiyat, wanda ke shine abin da waɗansu daga cikin malaman suka rinjayar. Sheikh Muhammad Mukhtar abin da yake cewa kenan, ya rinjayar da cewa a sahih mani zahir ne saboda ƙarfin dalilan da suka zo na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kiyasin da duk waɗanda kiyasin da malaman malikiya suka kawo na najasar mani, dukkan kiyasin nan za a rushe shi kowanne daga cikinsa. Kuma bayanin abin malaman shafi'iya sun yi bakin ƙoƙarin su wajen wannan. Shi ma kansa Sheikh Muhammad yayi ta'aqubi akan waɗannan kiyasi. Kuma kiyasi in ya zo ya saba ma nafsi, ba a amfani da shi, ana kiransa fasidul i'tibar, wato ba a itibari da shi duk ƙarfin kiyasin, amma ya zo ya ci karo da nafsi, to nafsi ko shi ake kaddamarwa. To amma saboda ƙarfin khilaf din, saboda ayyukan sahabbai, mutum ya ihtiyat. Abin da ake nufi da ihtiyat shine ka duba sabanin malamai, ka ɗauki janibin salaman salama, wato kai abin da yake in ka yi shi zaka fita daga cikin saɓani. Idan mani, in ka ga inda mani a jikinka din, ka wanke shi. In ka wanke shi, in ma ba najasar ba ne, in ma abin nan tsahirin ne, ba zai cuce ka ba dan ka wanke shi. In kuwa najasa ne, shikenan ka riga ka wanke. Kuma yana har yana daga cikin abin da malamai suka kafa hujja da shi daga wannan hadisin cewa danshin gaban mace ba najasa ba ne, yana da tsarki. Domin me? Domin suka ce maniyin da yake fita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai taba, wanda har zai taba tufarsa, ba maniyi ne na ihtilam ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mafarki, baya ihtilami, tunda mafarkin ihtilam daga shaytan ne, shi kuma tsararre ne daga shaytan, masumi ne daga shaytan. Saboda haka maniyin da zai zo ma jikin tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ya zamanto maniyi ne daga jima'i. Kuma wannan maniyin da yake daga jima'i zai shafa wanda yake ya ɗiga ne ko kuma ya shafu da jikin wato abin nan gaban namiji. To wanda yake kuma jikin gaban namiji din ba za ka raba shi da danshin abin nan a gaban mace ba. Da haka suka ce to tunda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin Aisha akan ta kauda shi. A wata riwayar ma wanda yake take ƙarfafa mazhabar jumhur shine wata ran Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ne ma da tufar da mani a jiki, amma Aisha ta kankare shi da farcenta, yana cikin sallah ko bai sake sallah ba. To suka ce tunda wannan kankarewar take ba wai kawai mani din ba ne, har da sauran danshin abin nan a farjin mace, to wanda ya nuna kan cewa kenan shi ma tsahiri ne kamar yadda mani ya zama to tsahiri. Wannan shine abin da istidlalin da al-Muwaffaq Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, mai sahibul Mughni kenan, daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Hanabila, daga wannan hadisin ya fitar da wannan istidlali wanda yake abin da malamai suka gaba jintarsa wajen wannan istidlali nasa, kuma suka karrara shi, wanda yake kuma wannan shine mazhabar Imam Shafi'i akan rutubati farjil mar'a, wato danshin gaban mace. Saboda haka kaga kenan mata bai kamata su rinka wahal da kansu ba. Kaga mace kullum za ta yi sallah sai ta je ta nuna abin nan ba za ta iya sallah ba kamar yadda mutane musulmi suke sallah a ko'ina sallah ta kama ta, sai ta shiga gidan mutane ta cire abin nan ɗinta, abin nan a kamfanta, tufarta na ciki, abin nan malabisu dakhiliya, pants ɗinta ta cire shi, saboda ganin wannan danshin da yake fita daga gabanta yana taɓa abin nan tufar nata, wanda take tunda tana ganin sa najasa ne, sai ya zama to cewa tana kallafa ma kanta ko shi in za ta yi wanka, in za ta yi sallah, sai ta cire kamfanta. To wannan abin nan tsanani ne wanda yake shari'a ba ta so ta tsanani irin wannan ba. Ko ma alal qawli da cewa najasa ne, macen da ya zama to kan cewa baya rabuwa da ita a koyaushe, Wannan zai zama ta hukunci ta kamar hukuncin mai salasul bawl ne, sai ta sallarta da shi haka, ba zai cuce ta ba. Domin in aka ce koyaushe za ta yi sallah sai ta cire shi, to sai ta je ta wanke shi, wani ya daga cikin haraj wanda yake kuma ka'idar shari'a shine cewa al-mashaqqa tajlibu at-taysir. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما الله إليكم. Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum ya ustaz, min fadlik ajibna an hada su'al: ما الفرق بين الودي والماء؟
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bambanci tsakanin alwadi da almadi shine alwadi shine ruwa fari da yake fita ga namiji bayan bawali. Ya keɓanta da namiji ne, yana fita daga namiji bayan ya gama bawali, za a gan shi fari-fari haka. Waɗansu ne musu, waɗansu bayan musu, yana fita ba kuma koyaushe ba ne, kuma ba shi da alaƙa da sha'awa. Shi ko almazi shine ruwa shi ma wanda yake fari, a wanda yake fita, amma shi qatarat, ba da ƙarfi yake fita ba, dan diga yake yi dil haka, wanda yake fita yayin da ya zamanto cewa sha'awar mutum ta soma motsuwa, saboda tunani ko saboda wasa Abin da yake tayar da sha'awa. To wannan shine almazi, sabanin almani. Almani wanda yake shine kauri ne, shi kuma almazi har mata ma suna da shi, wanda yake idan mace ita ma tana da sha'awa yana fita daga abin, yana fita ta gabanta, wanda sifarsa daga mace daban yake da sifarsa daga namiji. A wajen mace shi yana abin nan asfar, yana fatsi-fatsi ne haka, sannan kuma ba shi da kauri, kamar yadda shi ma mani ba shi da mani ta ba shi da kauri. Na'am.
Wannan yake cewa, Allah shiga kuma na ji ana yawan cewa Sheikh Mukhtar, ana nufin Sheikh Mukhtar Shinqiti ko kuma wani ne?
Eh, to afwan, ina nufin Sheikh Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti, wanda yana nan a Madina, yana wannan littafin da muke karanta, Umdatul Ahkam, yayi sharhin sa a Jidda, kuma yanzu har yanzu yana sharhin sa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina. A malami ne faqih wanda yake ya koyar a jami'a, amma yanzu abin nan baya koyarwa, kuma yana da cikin limamin masallacin Quba. Yana nan yana da rasa a Madina. Shi nake nufi, ba Muhammad al-Mukhtar ibn Muhammad al-Amin ba, malamin usul. Ina nufin Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar.
Wannan yake cewa, malam, an ce ana kankare mani daga tufafi, amma ya ce shi wallahi ya yi iya ƙoƙarin sa ganin ya kankare shi, amma baya kankaruwa. A tambayar sa nan ita ce, to wace irin kankarewa ne ake yi, kuma yaya kankaruwar ta take? Kuma ko kuma akwai wani nau'i ne na tufafi wanda sai ya zuba jikinsa ne ya kankare yake kankarewa? Allah ya saka da alheri.
To ni ma dai ban taɓa kankarewa ba, amma dai a hadisi din ya zo akan kankarewa da farce, kuma nau'in tufar tufa ce ta su. A su shine wanda tufa wanda aka yi ta ulu, irin mai nauyi ɗin nan, wadda take in ta taɓa ruwa za ta je tana yin ƙari-ƙari. Akwai irin wannan burnus, irin rigunan mutanen Morocco ɗin nan, burnus da suke yi, irin wanda ake nuna na akwai wanda suke mai kauri wanda ake sawa lokacin sanyi. Ita ce abin da irin wannan ce tufar su. To saboda kaurinta da kuma kasancewar ba santsi gare ta ba, babu polyester a ciki, zai iya yiwuwa mutum ya kankare mani da farce din ta nan wajen. Saboda haka ta yi nau'in tufar ne yake sanyawa. Amma ai ba cewa aka yi dole sai ka kankare ba. Ka yi amfani da ruwa mana ka wanke din, sai dai in kuma kana ganin kan cewa tsahiri ne akan cewa ba sai ka kankare ba, shikenan sai kai sallah tare da shi. Amma abin da yasa dan ake kankarewar, kamar yadda wajen shine mazhabar Sa'd ibn Abi Waqqas, saboda wato kar ka sanya ma kanka jin cewa dole sai ka wanke shi dan saboda najasa ne. Amma kamar yadda in ka samu majina a jikinka zaka kawar da ita ko da ta bushe, zaka kankare ta ko da ta bushe in baka samu ruwa ba. To shi ma maniyin haka, in baka samu ruwa ba ka kankare shi da farcen ka, shine bi ma'ana abin da ake nufi. Amma ba wai cewa kankarar akwai wata keɓantaccen lada da ake samu na cewa wata ibada ce ta musamman da za a yi wajen kawar da abin da maniyi ba.
Wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. فضيلة الأستاذ، مما يشكل علي في بعض الأحكام الفقهية أحيانا أصلي مثلا صلاة الظهر وأجهر بالقراءة فيها، أو أصلي صلاة الصبح وأسر فيها نسيانا، ولكن فقه المالكية يسجد الإمام سجود السهو في حال النسيان. أرجو من فضيلتكم إيضاح وإرشاد إلى كتب تدل على أدلة هؤلاء الفقهاء، لأنني لم أطلع على جميع نصوص الأحاديث النبوية. شكرا، جزاكم الله خيرا.
Da wannan tambayar su shine cewar idan mutum ya yi sallar azhar ya bayyana karatu, ko a cikin sallar asuba sai ya sirranta karatu, a mazhaban Malikiya zai sujjada sahwa, inda ya bayyana wajen da ake sirrantawa ya yi ba'adi, inda ya sirranta wajen da ake bayyanawa ya yi kabli. To ya ce yana son tafai da za su bayyana, bai san wani hujja ta Malikiya ba a wajen wannan, ko akwai zai da suke bayani. Ya koma littafin al-Istizkar. Wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da Malikiya suka tsaya a kansa, Suka yi tafarruki da shi, domin malaman Malikiya sun sanya ka'ida a cikin asahu. Malamai sun yi saɓani mai yawan gaske, ba su ittifaq a ce ba, domin suwar ɗin da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahu ididdigaggu ne, kuma sahawu yana zuwa a surori masu yawa. Saboda haka za a ce kawai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahu shine kawai za a yi sujjada sahu, ko fa za a kiyasta waɗansu wanda suka yi kama da su? To a nan ne ma'akhaz ɗin malamai suka sassaba. Don haka da yawa daga cikin masail na sahawu masail ne na ijtihad. Masail ɗin da suka zo na nassi, wanda nassi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine bai kamata mutum ya canza shi ba da ijtihad. Amma wanda yake bai zo da nassi ba, to kowane malamai da ƙoƙari ka gane hujjan abin nan, hujjan mazhabar su. Sannan wanda ya kake ganin kan cewa ya fi ƙarfi, in kai ɗalibin ilimi ne kai, in kai ba ɗalibin ilimi ba ne, ka tsaya akan abin da ka koya wanda aka yi maka fatuwa akan sa, ka tafi akan insha Allah kana anta ala khair, domin Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma wanda in kana so ka binciki wannan matsalar, ka ga hujjar Malikiya kuma al-Istizkar na Ibn Abdul Barr. Na'am.
A wanda ke cewa malam, makon da ya wuce an yi bayani akan haƙƙin mace a wurin mijinta da to ga shi ya yi tambaya, amma kuma abin da ya faɗa daban ne a ciki. Ya ce haƙƙin mace a wurin miji, kuma sai shi wai an ce idan mijinta ya gayyace ta bisa shimfiɗa, wajibi ne ta zo, haƙƙinsa kenan a wurin ko? To ga shi dai abin da ya faɗa ya ba
Shine ya haɗa abubuwan guda biyu. Ya haɗa abubuwan guda biyu. Ya cakuɗa. Haƙƙin mace a wajen mijinta shine abin da yake dolenta ne mijinta ya mata. Shi ko wannan wanda ya kawo cewa in ya kira ta zuwa shimfiɗarsa ta amsa masa, wannan haƙƙinsa ne a wajenta, ba haƙƙinta ne a wajensa ba. Ina fata ya fahimci bambancin abubuwan guda biyu. Akwai haƙƙin namiji akan matarsa, akwai haƙƙin mace akan mijinta. Shine kuma ina ganin maganar da muka yi kenan a wancan. Wannan miji in ya kira mace zuwa ga shimfiɗarsa, wannan haƙƙinsa ne. Idan ba ta ba, hukuma za ta hau kanta.
Jazakumullahu khair. Wannan tambayar kuma kamar ko mace ce ta rubuta ko kuma ta turo ne da tambaya. Dan Allah malam, ina son ƙarin bayani akan macen da ta ɗauki ciki kuma farkon ɗaukar ciki a rayuwarta, ma'ana farkon ɗaukar ciki ta kenan, ba ta taɓa haihuwa, shi ne na farko, sai ta ga har ta kai wata 4 kuma ta tsallaka ciki, amma kuma ciki baya motsi, kuma kwanaki za su tsallaka. To wannan yana nuna cewa akwai matsala kenan ko kuma yaya?
To ai wannan matsala ce ta likita, ba wani abin nan ba matsala ce ta fiqihu ba. Sai ta je asibiti a duba a gani. Kuma yanzu din ana yin wannan scanning da ake yi a gano a ga yaron ko yana da rai ko ba shi da rai. In cikin baya motsi, in yaro ya kai wata 4, ciki ya kai wata 4, ya kamata a ce ya dan soma motsi. To sai ta je asibiti ta gani a abin da likitoci suka ce domin ta ga likita. Domin wannan shine abin da zai warware mata matsala, amma karatun makaranta ba zai warware mata wannan mushkilar ba.
Jazakumullahu khair. Wannan yana cewa malam, hadisin da aka ce Abu Dhar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam adadin annabawa, ya gaya masa, kuma ya gaya masa, ya inganta?
Wannan hadisin mai tsawo bai inganta ba. Hadith ne, hadisin bai inganta ba. Ibn Abi Hatim ya kawo shi a cikin tafsir ɗinsa, kuma Ibn Kathir ya kawo turuq ɗinsa, a ruwayoyinsa. A ce in ka je abin nan wajen tafsirin suratul Nisa, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, wajen wa rusulan qad qasasnahum alayk wa rusulan lam naqsusum alayk. Ibn Kathir ya kawo riwayoyin wannan hadisin da bayanin illolin kowace tsariƙa, kuma ya tabbatar da rashin ingancin hadisi. Ibn Kathir kuma, kamar da muka sani, bayan cewa malamin tafsir ne, malamin hadisi, saboda haka abin da yayi bayanin illolin hadisin, kuma ya in kana son ka ji ka ga dukkan asani din, sai ka je ka karanta a cikin wannan waje. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa Allah shi ba kuma malam, Allah ya nuna mana a cikakken tarihin kowane annabi, wani littafi ne ake wannan ake kawo?
Wanda idan Allah ya baka ikon samun Siyar A'lamin Nubala shine yafi, saboda shi Imamu Zahabi malamin tarihi ne, kuma bayan malamin tarihi kuma ya isa matuƙa wajen malamin tarihi ko malamin hadisi. In ya kawo maka riwaya ta tarihi, in munkara ce, in bata inganta ba zai faɗa, sabanin wanda kawai zai zubo maka ya ƙyale ka, kai ɗalibin ilimi ne ka je kai bincike, shi zai taimaka maka. Imamu Zahabi masani ne na tarihi yanda ya kamata. In kana so ka samu kuma takaitaccen tarihin sahabbai a wanda yake suna da riwaya a cikin, suna da riwayar hadisai, to in ka samu ƙaramin littafin sa Muktasar Tazkiratul Huffaz, shi kansa zai wadatar da kai, domin ya fara da tarjumar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baya tsawaitawa kamar yadda yake tsawaitawa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Amma dai littafin da wanda suka sami iko daga cikin ɗalibai za su samu a shine Siyar A'lamin Nubala. In wanda kuma ba za su iya ba, za su wanda akwai littafin, in kuka je cikin intanet yana nan, ana za ka iya downloading ɗin littafin gabaki ɗayansa a cikin kwamfutar. In ya so mai wajen ka je da ɗan CD a sa maka a CD ɗinka. In kuma kana da flash shi kenan. In ba ka da shi, in ka je ka sai ɗan CD, ina jin nawa ake sai da CD, 200 ko 300. Ka je sai ka sa a yi maka CD ɗaya, zai ɗauke maka sayar littafai masu dama. Akwai wani mawuƙi da ake ce masa Saidul Fawaid, said.net, Saidul Fawaid, ko kuma ka je Google a kwamfuta mai yin Larabci, ka sa sunan littafin, sai kai ka inda za ka sami littafin, sai ka saukar da shi a cikin littafin. In baka da kuɗin dan Siyar A'lamin Nubala juz'i wajen 23 ne. Saboda haka wataƙila in ka tashi saya, ka ga wataƙila albashin wata da watanni ne. To amma dai in ka je cikin intanet sai ka same cikin, in ka je ka biya abin nan ₦100 awa ɗaya, sai ka je ka saukar da shi a cikin ɗan CD ɗinka, sai ka zo cikin gida. Ko kuma ka je kana yawo wajen yan uwanka masu kwamfuta, kullum kake so ka karanta wani tarjama wani sahabi, sai ka je ka ɗan sa CD ɗinka a cikin kwamfutar, ka karanta abin da za ka karanta, ka rubuta na rubutawa, ka rubuta na rubutawa. Wataƙila ma haka ɗan yi printing ɗin waɗansu a cikin takardun. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala alihi wa rasulihi nabiyina Muhammad.